Saboda haka, dangane da abin da aka damƙa mana, ko menene shi, ko da ko gaɓaɓunmu ne, akwai abin da za a tambaya. Shine abin nan mun tafiyar da shi yadda Allah ya ce a tafiyar da shi, ko mu tafiyar da shi ba a haka? Kuma waye zai tambaya? Waye as-sa'il din? Dan akwai as-su'al, as-sa'il wal mas'ul. To wane ne wanda zai tambaya? Allah ne da kansa zai wannan tambayar. Kuma a tambaye mu, mu ɗin nan kuma mu ne wanda za a yi wa tambayar. Don haka ba maganar wasa ba ce. In kowa idan bai binciki kansa ba, to gare ya koma ya binciki kansa tun daga gaɓoɓinsa, don wannan kan mun san kowa yana da shi, tun daga gaɓoɓinsa da ya kamata ya wa kiwo har zuwa ɗaiɗaikun waɗanda aka ce ya wa kiwo, an yi musu kiwo? Don haka shi yasa wato yake da abin baƙin ciki ga al'amarin shugabancinmu na al'ummarmu a matakai daban-daban. A yau shugabanninmu na siyasa an riga an cusa musu wata magana, kuma mu ma sauran mutanen da ba mu kai matsayin shugabanci ba, kamar mun yadda da wata magana cewa siyasa fa daban, addini fa daban. Duk wanda ya yarda da wannan, to an ɗora shi tafarkin da in ya je gaban Allah dangane da wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, za a yi masa tambayar da ba zai iya amsawa ba. Ta yaya mutum a cikin duk a cikin fagage na rayuwa, ɗaya daga cikin fagen da ya fi kowanne duhu babu kamar siyasa. To ta yaya za kai da Allah ya bai wa fitila ta shari'ar musulunci da za ta haska maka don ka ga abin da ya kamata ka yi da abin da bai kamata ka yi ba? Ta yaya za a kawo maka wata tunani a ce in za ka shiga fagen siyasa ka ajiye wannan fitilar a gefe, ka shiga cikin duhun, sannan ka yi ta faɗi tashi, baka san inda ma ka nufa ba, baka san abin da za ka ya kamata ka riƙa ba, baka san abin da ya kamata ka bari ba? To me kake nufi? Aikin da kake yi a cikin siyasa, wato babu, wato komi halal ne a ciki? Saboda haka duk abin da kaga dama ka halatta shi kenan ya halatta, ba za a tambaye ka ba, alhali ko kai mas'ulun ne, wato ba za a tambaye ka ba. Kuma duk wani abin da kai aiki na alkhairi a cikin siyasar taka, ba za a baka lada ba kenan, tunda ba ruwan addini da shi? To ba haka ba ne. Duk wasu 'yan siyasa mu muna kira gare su su san da haka. Wato wannan al'amarin shugabanci al'amari wato addini ne, don Allah zai tambaya a kai. In ka yi daidai ya baka sakayya ta alkhairi, in baka yi daidai ba kuma ka samu da sakamako wanda yake mara kyawu, Allah ya sauke. To haka Allah zai tambaya a matakai daban-daban. To an ce lokaci ya yi. To bari a gurguje in karasa da wasu kalmomi. Muna a fagen siyasa din, kun san sanda musulunci ya shigo ƙasan nan an yi mana tsari, wato shugabanninmu na musulunci sun yi tsari da sarakai da hakimai da dagatai da masu angoni da duk sauransu. Haka Allah aka tsatsara mana don a tafiyar da tsari irin na musulunci ta yadda kowa za a kula da shi. Da Bature ya zo ya tantance tsarin, sai ya zamana duk yadda aka tsara ɗin an yi nisa daga talaka wanda yake kula da shi da iyalinsa. Don masu angonni misali sai suka zama na ba su da matsayi, ba su da matsayi, ko da yake ana ba su albashi, ba su da matsayi. Amma su ne a tsari na da, mu mun tashi mun gani cewa a tsari na da kowa sun san gidan kowa, sun san abin da yake damun kowa, sun san yadda za su ɗauki bukatun kowa su kai kuka na abin da ya damu jama'arsu. Kowa ya san haka. To aka zo aka ɓata wannan tsari. Saboda haka sai wani mutum ya zamana Ya mutu ma da wani abu wanda yake na damuwa, wanda yake duk anguwan ba wanda zai kula. Shi mai anguwa ma abin da shi ta kansa yake yi. Saboda haka babu abu na an lalata wannan tsari. Amma da za mu dawo ga waɗannan tsari, tun da tsarin Musulunci shi ya kafa wannan tsari tun farko, da za a dawo da wannan, su shugabanni a ba su haƙƙin da Allah ya ce a ba su, su kuma su ɗauki nauyi da Allah ya ɗora musu a matsayin wajibi. To da an yi haka, wato da an gyara al'amura. Kuma ina tabbatar muku abubuwa da yawa, ko ta fannin hanyar halin tsaro ne da dai sauransu, da abubuwa da yawa da yake damun mu a cikin al'umma, idan muka koma muka kula da waɗannan abubuwa, bayan kowane ɗaya daga cikinmu ya riƙi ainihin nauyin da Allah ya ɗora masa da kiwon da Allah ya ɗora masa, to bayan kowa ya yi, mu koma mu waɗannan tsarin wanda za su taimake mu a al'ummance, ta yadda kowannenmu zai kula tun daga danginsa da waɗanda suke cikin gidansa, suke ƙarƙashin kulawansa, da maƙwabtansa, da kuma shugabannin anguwansa, da kuma duk sauran har a kai wato zuwa ga sama. To muna fata kowa kar ya mance da nashi nauyin da Allah ya ɗora masa, don saboda in muka hallara gobe a gaban Allah, kowa ya zam yana da amsar da zai baiwa Allah maɗaukakin sarki. Allah, kar ka sa mu ji kunya ranar da za mu gamu da kai. Allah, ka ƙara buɗaɗa mana mu ƙara gane wannan addini.